Assalamu alaikum jama'a masoyan wannan tasha tamu mai albarka ta Fassara TV. Wata 'yar sanarwa ce kaɗan nake so in yi da Allah. Wannan tasha ba ta da haƙƙi akan duk wani bidiyo da muka saki namu. Kuma in kuka kula, waɗannan bidiyoyi ba namu ne mu muka yi su ba. Amma muna roƙa kuma a bamu muna canja musu yare domin mu sa su a yarenmu domin sauƙin fahimta. Hakan ba laifi ba ne ba. Da haka kar ku ji a ranku cewa mu muke yin wa'innan videos, a'a, ba mu ba ne. Ala ayyi halin kuma za mu yi ƙoƙari na ganin cewa mun sa muku videos masu ma'ana waɗanda za su koyar da mu, su koyar da yaranmu, su koyar da mu tarbiyya. Ba za mu sa videos ɗin da za su ɓata tarbiyya ko kuma makamancin haka ba. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da sabon aiki. Yau labarinmu akan wani bawan Allah ne mai suna Mr. Young, yana da kuɗi da kamfanonuwa. Ya sha alwashin ɗaukar ma'aikaci wanda zai taimake shi sakamakon maye gurbinsa a wani gurbi da ya rasa na ma'aikatansa. Dabarar da ya shi ne sai ya shiga mahaukata mabarata, sai ya riƙa ajiye kuɗi a ƙarƙashin jakar shi. To duk wanda ya zo ya ga kuɗi da yawa, to sai ya ɗauke. Haka dai Mr. Young ya yi ta tayi, da zaran wani ya zo ya ɗauke, sai ya zo ya ƙara wasu ya kwanta a gefen kuɗin domin ya kalla ya gani waye zai zo kuma. Dukkan waɗannan bayan Allah da suka zo suka fakaici idon shi suka ɗauke kuɗin, dukkansu ma'aikata ne da suke neman aiki, kuma an yi aika musu saƙo ne su zo domin a gudanar da tantance su su kasance ɗaya daga cikin wanda zai aiki a kamfanin Mr. Young. Mr. Young ya yi basaja ne kuma ya yi shiga irin ta mabarata tare da kuɗinsa, amma babu wanda ya san kuɗinsa ne, hakanan yake kwance gashi nan. Mutum na uku daga cikin waɗanda za su gudanar da wannan tantancewa a kamfanin Mr. Young gashi nan, shi ma inda ya zo ya same shi, to amma shi an ɗan samu akasin abin da waɗancan suka aikata. Maimakon shi ma ya kwashe kuɗin ya zuba a cikin taskiyar shi ya gaba, a'a, to sai ya tada Mr. Young ya ɗauko kuɗin ya bashi, ya ce ba a aje kuɗi a haka, kuɗi ɓoye su ake domin ko kuɗi al'aura ne. Har ma ya ɗauko wasu daga cikin aljihunsa ya ƙara wa Mr. Young. Mr. Young abin ya ɗaure mashi kai, yana mamaki ƙwarai, saboda mutane biyu da suka gabata sun aikata aikin da bai dace ba, shi kuma gashi ya aikata aikin da ya kamata. So ko da suka isa wannan ofis inda za a yi interview, suka gaggaisa da kowa, sai suka iske ɗaya daga cikin ma'aikatan Mr. Young. So ta bayan ta gama gaisawa da su baki ɗaya, sai take gaya musu cewa to da Allah su yi haƙuri, wanda zai gudanar da wannan tantancewa bai ƙaraso ba tukunna, amma insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba zai zo. Dukkansu suna shirye domin ansa dukkan wata tambaya da za a yi musu a wannan kamfani. Tunaninsu tambayoyin da za a yi musu su ne abubuwan da za su yi amfani da su su ansa kuma su samu kasancewa ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani na Mr. Young. Amma a zahirin gaskiya ba su san me zai faru ba. Wannan ma'aikaciya da ta bar nan gurin, daga ƙarshe sai ta je ta canja shiga, ta kasance kamar ita ce ke share-share a wannan waje. To, daga nan me zai faru? Fira ta ɓarke tsakaninsu, suna ta ƙasƙantar da mutanen da ke wajen, amma waɗannan biyun kaɗai, da wannan macen da wannan ɗaya namijin ta tsakiya mai gashi, suna ƙasƙantar da kowa, gani suke kamar ƙarfinsu da iyawarsu zai sa a basu. Wannan ma'aikaciya ta gayyace su zuwa ciki. Ko da suka zo ciki sai suka ga abinci kala-kala an aje musu. To amma akwai wani almajiri da zai zo gurin yana musu roƙo, kuma a bisa alama wannan almajirin da suka kasance sun gan shi a hanya har suka sace mashi kuɗi, shi ne ya zo da ƙungin kayan shi yana duba shara. Wasu suna toshe hanci a cikinsu suna ganin ƙyamarsa, inda daga ƙarshe yake tambayar su da Allah su taimaka mashi da abincin da zai ci. Mutum na ƙarshe da ya zo Tantancewa ya yi niyyar ɗauko abinci ya bashi kamar yadda ya kamata. To amma biyu daga ciki waɗanda suke ɗaukar kansu da girma sai suka ɗauki abincin suka watsa mashi, ba su san cewa wannan ce tantancewar ba. Mr. Young yana kallon kowa da komai a cikinsu. Yes, kuma a haka ya tafi ya bar su ba tare da ya gaya musu wane ne shi ba. Su dai waɗannan guda biyu ji suke su wasu ne, sannan kuma ƙarfinsu da iyawarsu za ta ba su aiki a kamfanin Mr. Young. Daga ƙarshe sai sakatariyar Mr. Young ta fito take gaya musu cewa su dai ƙara haƙuri, wannan wanda zai interview ɗin yana nan ƙarasowa, ma'ana wanda zai tantance su zai ƙaraso. To, dukkansu sun kasance sun yi haƙuri tare da jiran shi Mr. Young domin ya zo ya ba su abin da suke nema. Amma daidai ɗin daɗawa suna kuranta kansu, biyun nan suna kuranta kansu, suna jin cewa ai babu wani dalilin da zai sa a hana su aikin da nasu nema already. Shi ko wannan ya ɗauka cewa shi bai iya ba, bai iya ba ko yake, sannan bai fi ƙarfin kowa ba, sai abin da Allah ya bashi. Mutum ne shi mai ƙasƙantar da kai, mai tawaru'u, bai taɓa nuna cewa ya iya ba. Yana da taimako, yana da kirki, yana girmama kowa, baya ƙasƙantar da mutane. Kowa da ka sani ya zo gare shi yana ɗaukar shi a matsayin mutum, kuma ɗaya suke, wanda ya kamata ya ba girma ya ba shi. Amma waɗannan sun bambanta da yanayinsa. Daga ƙarshe sai Mr. Young ya je ya sawo kayansa wanda aka san shi da su, wanda ya ɓadda bami ya kasance shi ne ke tuna musu cewa shi ne wannan almajirin da suka gani a gefen hanya kuma har suka ɗauke masa kuɗi. Sai dai mutum ɗaya daga ciki shi ne ya taimake shi, ya ba shi kuɗin shi har ya ƙara mai wasu. Yarinya ta farko kenan a inda take tunani lokacin da ta gamu da Mr. Young a gefen titi a kwance da kuɗi. Haka shi ma saurayi na biyu, kamar yadda wannan budurwa ta aikata, shi ma haka ya aikata daidai. Sun tuna domin ya tuna musu, shi kuma shi kaɗai ne mutumin da ya taimake shi. Haka kuma ya tuna musu da lokacin da suka shigo suka tadda mai share-share a ofis, suka ci mata mutunci ba tare da hatta da gaisuwa babu, suka ci mata mutunci. Haka shi ma saurayi na biyu ko da ya zo ba abin da ya fito daga bakinsa sai wulaƙanci har da ture ta. Amma saurayi na uku da ya zo gaida ita ya fara yi, ya kuma girmama ta, ya nuna mata cewa ita tana da muhimmanci, tana da kima, tana da daraja, har take ganin bai kamata ta yi shakin ɗin shi ba. To amma ta haƙura ta ba shi sakamakon ta ga mutunci a fuskar shi. Haka ya zauna tare da ya mata murmushi mai ɗaukar hankali wanda zai sa ta ji cewa ita ma daidai take da sauran jama'a duk da kasancewarta tana shara. Haka wannan yarinya ta tafi. Mr. Lee, Mr. Young ya ƙaraso kuma ta ba Mr. Young labarin abin da ya faru. A nan ya ƙara tabbatar da cewa saurayi na uku, ma'ana wannan mai shuɗe rigai, shi ne wanda ya kamata ya aiki da Mr. Young. Ya tuna musu lokacin da ya zo neman abinci, suka nuna ma warin shi suke ji. Daga ƙarshe shi ne kaɗai ya ɗauka yaro na uku, saurayi na uku ne ya ɗiba ya bashi, inda yake ba su labari domin su tuna. Ya ce to duka ni ne, babu girman kai, ina neman ma'aikaci da zai taimake ni gudanar da harkokina na kamfanina. Ta ya zan same shi? Ta hanyar nuna kuɗi ko ƙasƙantar da kai? Dalilin da ya sa kenan na ƙasƙantar da kaina domin samun ma'aikaci na gari. Don haka na same ka, aiki na baka. Haka dai waɗannan samari guda biyu, da mace da namiji, suka ji baƙin ciki. Daga ƙarshe ma sai ta zaro kuɗin da ta sace mai ta ce gashi na fasa. Ya ce a'a, kuɗi ba matsala ta ba ne ba, aikin da waɗannan kuɗin suka yi min kenan. Shi ne ɗaya daga cikin mutuncin wannan yaro na uku. Ya ce yake gaya ma Mr. Young da Allah ya yi haƙuri, ya ba su dama ta biyu kuma ta ƙarshe. Don Allah ya ba su dama, baya buƙatar a bar su su tafi sakamakon Suna da experience, ma'ana sun iya aiki fiye ma da shi. Haka dai aka yafe musu kuma aka ba su aiki. So jama'a, akwai darasi a cikin wannan labari namu, cikin wannan bidiyo namu. Darasin da ke ciki shine yana nuna mana cewa ka ƙasƙantar da kanka, babu raini, kar ka ci ma kowa mutunci, ka kasance mai zaman lafiya da mutane, ka ba wa kowa girmansa. Dukkan wani wanda ya zo gare ka to mai mutunci ne. Kamar yadda kake kallon kanka da mutunci, to duk wani wanda ya zo gurinka shi ma mai mutunci ne. Ka mutunta kowa a zauna lafiya. Wannan bidiyo ya mana koyi da cewa duk lokacin da ka girmama wani, to girma zai biyo ka daidai. Haka duk lokacin da ka ci ma wani mutunci, to babu mutunci a rayuwarka. Wannan bidiyo ya ƙara mana da cewa mutunci zai tabbata ga mutanen da suke girmama kowa, kuma kima da ɗaukaka za ta tabbata ga mutanen da ba su ɗauki kansu komai ba. Saurayi na uku bai ɗauki kanshi komai ba, babu girman kai, mutum ne shi mai girmama kowa. Dalilin da ya sa ne ya fara samun aikin ba tare da dukka sun samu ba. Daga ƙarshe ma in kuka kula, sun koma sun yi masa aiki, domin shi ne ya roƙa aikin aka ba su, sun ci gajiyarsa. Wannan shi ne labarinmu na wannan rana, sai kuma Allah ya kai mu gobe lafiya. Mun gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saukar da wani sabon aiki. Mun gode.